Al-musara'a fi fi'l al-khairat, ma'ana yin rige-rige zuwa ga ayyukan alkhairi. Insha Allah, falyatafaddal mashkuran ma'jura.
ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kamar yadda aka yi bayani a sama, daren Lahadi muke, 1 ga watan Zulhijja, hijira ta 1442, daidai da 10 ga watan Julai, shekara ta 2021. Allah ya kuma sake ƙaddara haɗuwanmu a waje na biyu na ci gaba da waɗannan muhadarat da aka shirya su a wannan babban birni na Niyami, wato Yamai, birni babba na ƙasar Nijar. Allah ya tabbatar da mu akan daidai, ya albarkace mu akan abin da za mu faɗi. Gaskiya lokaci ya ja. Na ba da shawara, to sai dai ga dukkan alamu shawarar tawa bata ansu ba. Abin da aka ce za mu tattauna a kan shi shine al-musara'a ila fi'il khairat, rige-rige wajen aikata ayyuka na alkhairi. Kamar yadda muka sani, sanannen abu ne a wajen dukkanin musulmi cewa mu Allah ya halicce mu ne kaɗai saboda gardi ƙwaya ɗaya, shine bauta. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba sai domin su bauta mini. Ita wannan bautar, Allah maɗaukakin sarki ya aiko annabawa musamman gare mu, ya aiko mana farin jakada babba ɗan babba, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fil akhirati wal ula. Sa'an nan kuma ya ƙarfafe shi da littafi mafi girma daga cikin littattafan da Allah ya saukar wa annabawa, shine Alƙur'ani. Ya sanya mu al'umma mafiya daraja daga cikin al'ummai da Allah ya aika wa da annabawa da su. Sa'an nan kuma Allah ya zaɓe mu, mu zama mu ne masu shaida dukkanin al'ummomi tare da annabawansu ranar alkiyama. Wannan daraja ce ta shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma a ƙarƙashin wannan mu ma Allah ya sharrafanta mu da wannan tashrifi. Allah ya ƙara wa manzon Allah girma, Allah ya ƙara mai daraja duniya da lahira, mu kuma Allah ya tabbatar da mu akan tafarkinsa a duniya da lahira. Game da gaggawa wajen aikata ayyuka na alkhairi, jama'a, zan so in yi shimfiɗa da ayoyi na Alƙur'ani waɗanda suke bayani game da musara'a ila fi'il khairat, wanda ko a kansu muka taƙaitu, ina ganin insha Allahu ya wadatar. Allah maɗaukakin sarki a cikin Sota Ali Imran, aya ta 123 kuma 33, Allah ya ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Allah ya ce ku yi gaggawa zuwa ga wata gafara, saboda girmanta da darajarta Allah sai ya kawo ta munakkara. Ku yi gaggawa zuwa ga wannan gafara wacce take daga wajen Ubangijinku, wa jannatin, da yin gaggawa domin tattalin wata aljanna wacce Allah ya siffanta ta, ya misalta ta, ya ce arduha samawati wal ard, faɗinta kamar sammai ne duka guda bakwai, wal ard, da ƙasa ma gaba ɗaya. Faɗi ya zama kuma abu ne sananne, duk abin da aka ce faɗin shi kaza, to tsawon shi ya fi haka. Allah sai ya faɗi faɗinta, amma sai bai faɗi tsawonta ba, domin faɗin faɗinta zai nuna girman nata. Mun fahimta? Allah ya ce uiddat lil muttaqin, ita wannan aljanna da gafarar kaɗai Allah ya tattale su ne ga almuttaquna, masu tsoronsa. Allah sai ya siffanta su, ya bayanin su wane irin mutane ne waɗanda suke gaggawar wajen aikata ayyuka na alkhairi. Allah ya ce alladhina yunfiquna fi sarra'i wad darra, su ne waɗanda suke ciyarwa a lokacin da suke da shi da a lokacin da ba su da shi. Ma'ana lokacin da suke da shi, arzikin baya ɗauke musu hankali daga barin Allah. Lokacin da ba su da shi kuma suna ƙoƙarin juhudul muqil, komi ƙanƙanta su cire su bayar domin Allah. Kun ga siffa ta farko da Allah ya siffanta almuttaquna da ita shine ciyarwa, domin babu abu mai wahala ga ɗan adam irin taɓa dukiya. Zai iya yin komai cikin sauƙi, amma taɓa dukiya tana da wahala. Sai Allah ya fara da ita. A cikin muhadarori da su zo gaba insha Allahu akwai al-infaq fi sabilillah. To a can a tattauna wannan insha Allah. Sai Allah ya ce wal kadhimin al ghayz. Na daga cikin siffarsa ta biyu, suna riƙe fushi. Duk abin da aka yi musu to suna dannewa su haƙura. Mun fahimta? Suna yawan haƙuri, shine za su iya ɗaukar mataki, amma sai su tuna girman Allah. Su suna ganin suna da girma, don me wannan zai musu kaza, don me wannan zai musu kaza. To amma in suka tuna girman Allah sama da nasu, sai su haƙura domin shi. Allah ya ce wal afina anin nas, suna rangwame ga mutane. Duk abin da mutane suka yi musu suna kaucewa. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Idan mutane waɗanda suke ba mutanen kirki ba suka taɓo su, shikenan sai su ƙyale su, ba wai saboda suna tsoron su ba, a'a sun bar su ne domin Allah. Allah madaukakin sarki ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa, domin wannan kyautatawa ce. A yi maka karama ai baka yi laifi ba ko, amma kuma ka haƙura ka kau da kai, to wannan kuma ihsani ne. Allah ya ce wallazina iza fa'alu fahisha, waɗannan ayyuka ne masu kyawawa. To a karan kansu kuma in suka yi ayyuka suka taɓa haddin Allah, ma'ana suka taɓa maharim, abubuwan da Allah ya hana, suka yi wani laifi, aw zalamu anfusahum, ko kuma suka zalunci kansu da kowane irin nau'i na saban Allah, zakarullah, dandanin sai su na Allah, abin nan fa da muka yi ba daidai ba ne, lallai abu ne wanda yake ba haka ya kamata a yi ba. To da sun yi haka, fastaghfirullah, fastaghfaru li dhunubihim, afwan, sai su koma su dinga neman gafara ga wa'annan zunuban da suka yi. Allah ya ce wa mai yaghfiru dhunuba illa Allah, wane ne ke gafarta zunubai in ba Allah ba? Kun ga tunda Allah kaɗai ne yake gafarta zunubai, sai suka koma zuwa gare shi domin ya gafarta musu. Allah ya ce walam yusirru ala ma fa'alu wahum ya'lamuna. Da gangan sun san sun saba wa Allah, ba sa dogewa akan saban Allah, dandanan suke komawa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Allah sai ya ce ula'ika jaza'uhum maghfira tun min rabbihim, sakamakonsu na wa'annan ayyukan nasu Shine wata gafara ga ubangijinsu. Kun ga da abin da Allah ya buɗe, wasari'u ila magfiratin min rabbikum. Allah kuma bayan ya siffanta almuttaquna, sai kuma ya kuma mai da jaza'insu, sakamakonsu zuwa ga waccan gafarar daga wajensa. Allah ya ce ita ce sakamakonsu, sannan Allah zai saka musu da ita wannan aljannar da ya siffanta faɗinta a sama. Shine a nan wajen Allah ya ce wajannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, in suka shiga za su dawwama a ciki. To kun ga wannan a nan wajen Allah yana nuna mana su wane ne almuttaquna, waɗanda suke gaggawar yin ayyuka da kuma irin nau'in ayyukan da suke yi. Mun fahimta? To irin waɗannan siffofin Allah Maɗaukakin sarki ya kuma bayanin su a cikin Suratul Hadid. To tunda kusan bayanin iri ɗaya ne a can, to amma kafin ayat cikin Suratul Hadid ɗin shine sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardis sama'i wal ard uiddat lil ladina amanu billahi wa rusuli. Kafin wannan Allah sai ya kawo abin da yake hana bayin shi musara'a ila fi'il khairat, su ne al-mu'awwiqat, waɗanda su ne suke ja su ƙiyin wa'yancan siffofin da Allah ya siffanta a cikin Ali Imran. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Ilamu annamal hayatu duniya la'ibun wa lahu." Ku sani ita rayuwar duniya la'ibun, wasa ne na jiki, wa lahun, da wasa na zuci, shine ghafla. Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta duniya da kai ka ce kamar fim da ake shiryawa. Fim da ake shiryawa ai wasa ne ko? To Allah ya siffanta duniya da wannan. Allah ya ce wazinatun, ita duniya ƙawa ce, wasa ne, amma akwai ƙawa a cikinsa. Kalli yadda in za a yi drama, yadda za a nuno wanda ya fi kowa talauci sai a nuno shine babban mai kuɗi, ko mafi talaka na can ƙasa sai a ce shine shugaban ƙasa. Mun fahimta? A ce gashi nan yana hawa wasu manya-manyan motoci, gashi nan a misali a presidency, ga haka za a nuna. Amma an muka haɗu da shi a cikin gari bayan an gama shooting ɗin wannan fim ɗin, sai ga abin da aka suranta ba shi ne waƙa'i ba. To wallahi haka Allah ya suranta duniya, haka ya suranta ta. Kawai wasa ne, kawai zina ce ga ta nan ana kallo. Wa tafahur, abu ne na alfahari, alfahari ne da dukiyoyi tsakanin mutane. Wannan yana ƙoƙarin ya wuce wannan, wannan ya ƙoƙarin ya wuce wannan, wannan ya ƙoƙarin ya wuce wannan. Abin da kawai zai kasance kenan. Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi sai ya ce alfahari ce da dukiya da ‘ya'yaye. To da ya tashi ƙara siffanta ta sai kuma ya ce ka matsali gaisi. Har yanzu ita duniya kamar misalin ruwan sama ne. A ajabal kuffar na batu. Lokacin da aka saukar, Allah ya saukar da ruwan sama, tsirrai sai suka fito. Ga manomi idan yabanya ta kyau, amfani ya kama ya kore shar, da yamma iska na kaɗa shi, yana da ban sha'awa ko zai dinga jin daɗi, alhamdulillah, masha Allah, kai amfani ya kama yadda ake so ko. To haka Allah ya siffanta duniya. Ita khadira ce, wato tana da saurin ɗauka ido a cikin siffofi, kaloli babu kala mai saurin fuzga wacce take cika ido irin kore. Shi yasa Allah ya siffanta aljanna da wannan siffar ta kore. Mun fahimta? To Allah Maɗaukakin sarki ya ce haka ita duniyar take, sai ya zama ana haka ana haka, can sun mai hiju. Wannan amfanin, wannan ciyayin ko kuma wannan shukas, can daga baya in ta tafi ta tafi sai ta fara yoɗewa. Mun fahimta? Sai ta fara yoɗewa, shine sai ta fara canza kala. In ta girma ta girma ta girma sai ta canza kala. Yanzu kuma ita ba ta da sha'awa a ido, ta girma amma ba ta da sha'awa a ido.
Haka ne? To haka Allah ya siffanta rayuwarmu mu halittunsa. A kaikaice, kun ga lokaci mafi tsada a cikin wannan rayuwar, wacce a nan ne ake kama fara da sassafe, shine lokaci na ƙuruciya, lokaci na samartaka, ko kuma lokaci wanda yake kafin mutum ya kai ga tsufa. To wannan lokacin ne ya kamata ya dage ya yi almusara'a ila fi'il khairat, domin a wannan lokacin ne mutum yake kamar wannan yabanyas, yana da ban sha'awa kuma yana ba wasu sha'awa. Amma da girma ya fara kama shi fa, to yanzu kuma sai haƙuri. Shi ma haƙuri yake da kanshi, ballantana waɗanda suke kewaye da shi. Mun fahimta? To wallahi haka duniya take. To in ka kuskura ta ruɗe ka, to shi kenan. Kun ga wannan amfanin haka zai kasance ko? To daga baya, daga baya can yana ruɗewa. Allah ya ce daga ƙarshe ma thumma, afwan, summa yakunu hutama, sai ya zama hutam. Me hutam? Shine tazruhu riya, ya zama hashim. Yanzu gashi nan an girbe shi, ana tattaka shi, yanzu ba shi da amfani, kowa baya san shi. Wanda kawai yake so su ne dabbobi, amma shi ɗan adam ya gama bukatarsa. To haka mutum yake komawa daga wannan girman, daga wannan matsayin da yake da shi, har ya koma irin wannan rayuwar. Saboda haka ya ku ‘yan uwa, lokaci mafi tsada shine lokaci na ƙuruciya. A nan ne ake gaggawa wajen bin Allah maɗaukakin sarki. A wannan munasaba akan maghfira da Allah ya magana, malamai na tafsiri suka ce akwai bambanci tsakanin maghfira da kuma al'afu a babin gafara da Allah ya ce gafara. Dukkaninsu kankara zunubai ne. Maghfira gafarar Allah, al'afu rangwame na Allah. Amma shi afu, maghfira tana gaban al'afu, domin afu sharewa ne. Mutum ya yi laifi ya roki Allah ya gafarta mai, in Allah ya gafarta mai sai ya share wannan laifin. Amma inda ya wannan laifin yana nan, an share babu laifin, amma yana nan blank. Mun fahimta? Yana nan a haka. Amma ita maghfira, ita ba wai sharewa Allah zai yi ba, a zai juyar da laifin ne ya koma lada. Mun fahimta? Zai juyar da shi ne ya koma lada. To kun ga wannan shine Allah yake kiran mu zuwa gare shi, cewa in mun saba mai to kar mu duke akan saba mai. Da mun koma mun nemi gafara, ba wanda zai gafarta mana sai shi, to kuma sai ya gafarta mana. Hadisi sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya fi farin ciki da bawan shi ya laifi ya saba mishi ya koma ya tuba fiye da mutumin da ya rasa abin hawan shi da guzurin shi gaba ɗaya a cikin dokar daji. Ya sallama wa mutuwa, yana kwance kuma sai abin hawan da guzurin gaba ɗaya ya dawo. Saboda tsaba farin ciki sai ya koma har shirka yi, ya Allah kai ne bawana, ni kuma ni ne ubangijinka. Saboda tsaba farin ciki ne ya kuskure ko? To wannan farin cikin da ya yi, to Allah ya fi shi farin ciki in bawa ya tuba gare shi. Magabata suka ce, na'am, hadisi ne Hassan, Ibn Kathir ya kawo shi a ƙarƙashin tafsirin wayancan ayoyi na cikin Sura Ali Imran. Ma'ana ko da mutum zai saba Allah so 70 a rana, in ya tuba so 70 Allah zai amshe shi. Wannan faɗin gafara da yalwar rahmar Allah kenan. Mun fahimta? Ta'il lailil muslim, domin gaba za a yi wasu irin fitintunu kamar yankin dare mai duhu. Shi ma'anar dare mai duhu, dare na ƙara shiga ne duhu.